Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ina kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah, mun samu tambaya daga 'yan uwa, suna tambaya akan fassarar mafarkin nama. To alhamdulillah, fassarar mafarkin nama wani irin abu ne wanda kusan yana da abubuwa guda uku. Na farko akwai ɗanyen nama, akwai dafaffen nama, sannan akwai soyayyen nama. Kowanne kuma ma'anarsa daban. To ala ayyi halin dai, kamar yadda kuka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar da wannan program domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Insha Allah za mu ɗauki wato mafarkin dafaffen nama a cikin bacci mu yi bayanin sa dalla dalla insha Allah. Na'am. Na'am, ‘yan uwa, abin da yake da akwai, wato fassarar mafarkin dafaffen nama a cikin bacci, malaman fassarar mafarki sun yi magana, suka ce wato yana ɗaya daga cikin wato mafarkai kyawawa wanda yake zuwa da bishara ta alkhairi akan sha'anin rayuwar ma'abocin mafarkin. Idan mutum yi mafarkin dafaffen nama a cikin bacci, wato wannan yana ishara ne akan fuskantowar wani arziki, dukiya mai tarin yawa a sha'anin rayuwar wato ma'abocin mafarkin. Sai dai akwai wato kusan kamar wani abu da malamai suka yi magana a kansa, suka ce wannan dukiyar wato za ta zo ne ta hanyar gado, wani gado ne mutum gadatta zai yi. Wala Allah kaga za ta iya yiwuwa ko wani mahaifinsa ne zai mutu, ko wani wanda zai iya cin gadonsa ne dai zai mutu ya riski wannan dukiya. Na'am, abu na farko kenan. To abu na biyu a taƙaice a ƙarƙashin wannan fassarar mafarki na wato mafarkin dafaffen nama, malamai suka tattare ma'anar guri guda, suka fitar da natija ƙwaya ɗaya, suka ce shi wato a fassarar mafarkin dafaffen nama wani irin mafarki ne wanda ganinsa yana ishara akan me? Wato akan warware matsaloli, fita daga ƙuncin rayuwa, riskar arziki ko kuma dukiya a sha'anin rayuwar ma'abocin wannan mafarkin. Wannan shine abin da malamai suka yi magana a kansa. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka sani, a wannan cibiya ta Asanka Native and Islamic Medicine Kano, a cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, muna har hada abubuwa da yawa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan sabulu ne da muke harhaɗawa domin warware sihirin jiki, dafa'i, jalabi, ibdali, matsalar aljanu, lalacewar harkokin kasuwa, rashin lafiya majahuliya, farin jinin samari da 'yan mata. Duka wannan sabulun yana da matuƙar tasiri sosai a gangar jikin ɗan adam. Wato wannan sabulun ya ce ake amfani da shi, ana amfani ne da shi kamar ya ce ake amfani da normal sabulu. Idan ka mallaka, kawai sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne, zai zama da zaka daina amfani da kowanne irin sabulu har sai ka ƙarar da wannan sabulun. Zaka shiga ka yi wankan ka, idan ka gama ka fito, akwai hayaƙinsa da ake amfani da shi da danshi danshin ruwa a jikinka. A lokacin da ka fito daga wanka, zaka turara jikinka, hayaƙin ya shiga ƙofofin jikinka. To matsala ta abin da ya shafi sihiri ko jinnu ko lalacewar harkokin kasuwa ko farin jinin samari da 'yan mata, Allah subhanahu wata'ala yana kawo dalilin da za a samu warwara da mafita albarkacin manzo Allah sallallahu. Akwai kuma zuma da muke haɗawa ta ƙarfin maza, maganin ƙarfin maza sadidan. Wannan tana da wato amfani a ɓangaren kuwa da kuma gilza. Akwai maganin basir da sanyi da typhoid da shawara da malaria, duka dai har da maganin HIV and AIDS. Wannan cibiya tamu tana har haɗa muku. Na'am. A nambar wayar da za ku iya tuntuɓar mu ita ce 070 666 77916, 07066677916. Za ku iya kiran mu direct kira ko kuma ta hanyar WhatsApp, kuma muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin Najeriya, a faɗin duniya. Matuƙar alaƙa ta kulla tsakanin mu, ka ba mu full address, muna da agent a cikin garin Kano wanda saƙon ka zai zo har a inda kake. Kuma wannan nambar wayar da ita ce za ku iya neman fassarar mafarki ko kuma neman istikhara ko kulluwar wata mu'amala ta harkar addu'a wato a tare da mu. Muna fatan Allah ya riskar da mu dukkanin alkhairi a Sankawi TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.